Mahaƙurci, mahaƙurci,
Ah? Yanzu kai kullum sai na tuntuɓe da kai? Wallahi da ka karya ni ba zan haƙura ba.
Amma kai wallahi kai baka san mutunci ba wallahi.
Kai ba ka da mutunci.
Gidan haya sauka ne? Eh.
Nan ɗaki ne?
Larura ce ko kuma ka fi kowa santa.
Kai gafara nan da Allah.
Ka
Na gaya maka.
taka ne ka taka banza kenan?
Na taka banza.
Eh.
Ni na ce ka shimfiɗar a soro?
Ni ne ce kai daren?
Kai gafara nan.
Ka san dai ka makara ni ne a ciki ko?
Idan na makara kuma na ce ka shimfiɗa a soro ne?
Ha? Lokacin kwanciya ta yi.
Ka nemi kuɗi ka je ka kama gida iya kai kaɗai da iyalinka.
Gori za ka min da Allah ya bani haka?
Na yi maka gori. Na yi ma gori.
To, je ka.
Haba mana.
Shikenan.
Kullum sai na tuntuɓe da kai.
Je ka.
Kullum sai na tuntuɓe da kai.
Je ka.
Ni kenan kullum a ciwon gwiwa.
Da gani, wallahi da gani ba abin arziki kake a wajen wallahi.
Kullum. Idan na taimaka Allah ya tsina albarka.
Dan me kai dare? Ai ka san lokacin kwanciya ta yi.
Wallahi ban ji daɗin abin da kai mun ba.
Ni kai zaka illata ni.
Kuma kar kai tunanin na yafe ma.
Sha sha sha.
Amarya, amarya, amarya ya karya ni wallahi. Amarya kenan. Kin san ni duk abin da kike so, duk abin da kike so, duk abin da kike so a duniya baya min nisa. Da kika ce gurasa yanzu gashi har da tsire. Yabba. Wato amarya bismillah ga tsiren fa. Sai da naje gurin Sadauki nace gasa mun tsiren nan. Da naje rumfar Sadauki nace to Sadauki a gasa mun tsire. Kuma ina so ka gaura mar wuta yanda ya kamata. Ya fidda mai. Kin gane ko? To, yanzu ke amarya, idan za a miki kirari za a ce amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Ni kuma ango sai a ce da ni awwal hana gaɗa marufi shaguda. Ba ya ganewa.
Ila ma wallahi wannan naman raƙumi ne, kalli fa da ƙyar suke ja.
Lila ma ko na jaki ne. Ki ga da ƙyar take ja ba.
Ko kuma ku ce kariya ce ta jego a kai ba, ci tsire ki rabu da su. Amarya kenan.
Mu ma dai Allah ya hore baba ya siyo mana.
Duk fa gaba ɗaya fa haushin sun rasa tsiren ne fa. Kin je to na furan gyal ɗin wai naman jaka ne. Ɗau gyal. Yaƙe-yaƙen farko da aka yi, sarakuna da suka yi yaƙin farko duk mahauta ne, amma su masunta ba sa ganewa. Shi wanda aka ce wa an ce da marar ido ga ido ce idan mai ɗoyi, haushin bai samu ba.
Kai mai gida. Wallahi shi yasa kullum nake son ka.
Ai ni a duniyar nan ta Malikiyo Madini, nasarar farko da na samu, auren ki da ni. Amma da ban aure ki ba, na yi asara ta farko a rayuwata. Sai wani lokaci, sai mu zo. Ke, buge ta, buge ta. Sai ka ce mai warin ɗaukar ta. Wallahi ji nake warin takalmi za ta ɗauka, sai kin ga maular tsiren nan za ta janye.
Ƙyale ta mai gida.
Kin san can ɗakin ba sa wadaƙa da tsire sai dai dankali ko gwaza makani.
Ƙyale su mai gida.
Rabu da su, kin ci tsire, ki bararraje ki yanda kike so. Bari in ɗan kara wannan, wannan kulorar.
Wallahi sai yasa kake burge ni. Kullum sai na ji ina ƙara son ka.
Wannan kulorar Allah sarki, ai duk kin samu tsire, kin rabu da ni. Kin san wannan kulorar ina son ta da zabibiya da shuɗiya.
Kuma dai Allah ya hore ma baba ko a so ɗaya ne shekara ya rinka kawo mana muna cin irin wancan.
Amin, Allah ma ya hore.
Ai in dai junan ku tsaya sai dai ku ƙare a tsiya.
Daga dankali sai
Idan ka ayyana alkhairi sai ka ga alkhairi.
haka ne mai gida.
Ke fa gaba ɗaya fa wato amarya, kin riga kin zame musu wato kadangaren bakin tulu a kashe ka akan tulu kuma a ƙyale ka ka ɓata ruwa.
Haka ne mai gida.
Kin zame musu kata gangan kin tare wannan ta an yi banɗaki.
Kai.
Eh, an ɗebi miyar an raɓi shekarar jiya.
mahaƙurci. Komai in za ka yi, ka yi shi don Allah. Lamura na duniya mu ringa sa Allah. In dai ba ka da shi ka san akwai Allah. Lamari na duniya maƙurci ne mai riba. In dai da gaskiya lamari na kasan ba wala.
Alhaji kaya Alhaji. Alhaji kaya Alhaji. Alhaji bakon gabar, bakon Maka, bakon Madina. Ka je maka kayan sallah, ka je bai dan shi dan bai raba ba.
Dameji, dameji, dameji.
Alhajin Allah. Ka gani nan?
Eh, dameji.
Kare min kallo tsaf kallon yanzu.
Eh.
Ba na ɗazu ba, ba na jiya ba, na shekaran jiya ba. Ka dai gani. Na san za ka gani haka a gide kamar an ga hannun yaro.
Gaskiya ne dameji.
To duk abin ba nan take ba. Mu ka san tun da Allah ya haɗa mu da kai.
Na'am.
Nake ta ƙoƙarin kare mutuncinka, in kare kimarka da darajarka.
Haka yake.
Kunnen ka nawa?
Kunne na biyu mana.
Ƙara 12 ka sha labari nawa kenan?
Ya zama 14.
14 ko? Alhamdulillah. Wato Alhaji, a leƙe leƙe na da ka gani nan.
Ina jin ka.
Na zaga, na kewaya, na bincika, na gano wata ƴar manyan mutane.
Saboda Allah.
A'a, yau bai wa Allah da ran nan ma huce ya zan. Sai da an tara sallah ana Allahu akbar. A yar kalmi yake sallah. Ni ba san wa ke sallah Allahu akbar. Na ɗauka zan ga kawai na ga alƙalmi na take sallah. Ashe wani lokacin sallah in yi malam kafin ya fito alƙalmi zai gaya masa.
Gaskiya ne.
Kaga irin wannan ake son a aure Alhaji. Saboda haka na sami yarinya mun yi magana kuma baka da matsala kawai na share hanya.
Dameji, dameji.
Alhajin Allah.
To a abin da nake so da kai.
Eh.
Wato ka san daman gidan nan baka da shamaki a cikin gidan.
Na san a gaske na san haka.
To don haka yanzu tun da Allah ya sa ka zo da wani abu na zumunci, to kar ka samu damuwa dameji.
Eh, eh, na'am.
Idan Allah ya so ya yarda,
Eh,
wannan bincike da kai da komai da sauransu
eh,
ba zai tashi a banza ba.
na san haka Alhaji.
Eh, kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
Eh, za ka bulla.
Zan.
Allah ya sa. Allah ya dirita.
Kuma in Allah yadda za a yi da ni.
Eh, a insha Allah. Alhaji ai da kaje ko kwara da yake neman tangaje ko ai ka kore shi.
Eh, gaskiya ne.
Ina gaya ma. Ai kimar daban.
Gaskiya ne.
Karamcin da mutuncin da komai daban.
To, dameji, wato abin da nake so da kai,
Na Alhaji. Eh,
yanzu za ka iya koma ka je ka jaddada gaisuwa ta a gidan, kuma ka share min fage ina zuwa.
eh, eh, to, na, eh, kafin na zo gunka sai na gama komai tukuna.
Ka gama?
Na gama famfa ta hau kuma.
To ai shi kogi bai ki daɗe ba, ko da zai yi ambaliya, ko baka gane ba ne.
Eh, haka nan koma shi. Ba komai zan koma. Ai an balle ta alheri ma zai yi. Zan koma Alhaji.
To masha Allah, ina jin ka.
Amma ko wata kalma da zai Alhaji. Wato kenan dai ni yanzu mukami na ma ya wuce na da.
Kamar ya.
Ka ce yanzu an ban dama ko ina a cikin gida in shiga har ma ɗakin amarya in je in shara.
A'a, ba haka nake nufi ba.
To, Allahu akbar kabi.
Ya ce mace ita ce wannan ba ta girma ta shiga ɗakin mahaifiyarta, ita kuma ba za ta shiga ɗakin mahaifinta ba.
Eh, eh,
Ta je ta yi irin abin da za ta yi a ɗakin mahaifiyarta.
eh, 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 ko sai Allah.
Kaga turakan mahaifinta ba za ta shiga can ba. Eh, wannan shine magana.
Galan, galan ya kafa ne zai nan.
Ba kafirta ka ba.
Ha!
Ba kafirta.
Ca fa kace mun a shari'a ta addini musulunci.
To kai ba musulmi ba ne?
Musulmi ne, ai na ɗauka kafin ne.
To kuma sai ka ce ka kafirta? Sai ka ce ka kafirta?
A'a, to ai da ka kama wani ƙaulin ba bi Alaji.
A'a, magana nake gaya maka ta karkaje ka shiga halaka.
Eh, eh, Alaji yadda ce ba.
A'a, to ai yadda daban. Kuma in aka ce za a shiga halaka sai a yadda da wannan, tunda addini ne ya yadda cewar kar ka yi abu kaza, in kai abu kaza ka kauce a hanyar Allah.
Eh, na yadda Alaji, dan ba da miya ta Alaji.
A dameji kenan.
Na, Alaji zan koma.
To kar ka samu damuwa.
Ba mu ai eh eh
A abin da za a yi, ka je wajen Malam Ismaila ne mai abin nan, ka ce ya baka
to na bango kenan. Na ji eh eh.
farare guda 5.
Wai fararen da na sani Alaji biyar.
Fararen dai da ka sani. Eh, ya baka guda 5.
Dan ka san mutanen yau ba su cika yadda ba ne.
A zan yi masa waya, zan yi masa waya.
Dan taɓa shi a waya ce ga yawwa
Kaga yanzu kana kafin ka je ma na isar da saƙon kamar.
ba na gode Alaji aure Allah da kamar yi shi wallahi.
Yawwa.
Ai Alaji aure insha Allah.
Ka ce ya baka farare guda 5.
Eh, aure Allah da ai kamar an shi an gama insha Allah.
Eh. Dameji, dameji.
Alaji Allah. A huta lafiya.
Dameji, dameji. To masha Allah.
Ai insha Allah aure ai kamar an shi ba gama Allah ya ai an gama.
Ya yi fa dameji. Ta kuma lahi la waladin.
A Amma Adama, wallahi baki da mutunci. Kin san a nan muke kwanciya, kalli yanda kika jika mana, wallahi baki da mutunci. Ke baki san mutunci ba, wallahi baki da imani, na rantse da Allah.
To an zuba sai me?
Kalli faran Allah dan an to yanzu a ɗakin ku za mu kwanta ko a ina?
Sai ku kwanta a nan ai.
A'a, ya na wajen duk ya jijjike.
Ga mara mutuncin nan da ta jika mana kuma ta san a nan muke bacci, dan Allah dan Annabi.
Saboda me zaki jijjika mana guri? Kin saba jika mana guri, a ina ke so mu kwanta ne? Ke wallahi baki da mutunci.
Ke ma baki da mutunci.
Ni ne ba bani da mutunci, kin saba yi mana kullun, yau ki zuba mana, wallahi yau ba za mu yadda ba.
Baki da mutunci.
Wa mai gida? Mai gida? Kai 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 kai! Gafara gafara. Kai! Ya ka Adama? Yanzu ke za ki da kalmin Adama?
Guri ta jika mana. Ta saba jika mana guri, kullun sai ta jika mana guri, a ina za mu kwanta? Tsoron ta muke ji.
To ina yi tunan wallahi sai na wa tukar hanci.
To sai kai mu gani.
Sai na je gun mai gidan wallahi sai an tashe ku daga gidan nan.
Ba zan dawo ba.
Ya su rabu da su, rashin mutunci ne.
Ke kake mu rashin kunya fa.
Haba dan Allah, ka san me kake yi.
Adama dawo nan da Allah, zo nan da Allah.
Mu an gaya ma talauci ya kada mu ba mu da gata, za ta rinka raina mana wayo cewa wannan.
Wace ce ta miki rashin kunya? Adama wani lokaci ke kike zubar wa kanki mutunci a gurin waɗannan yaran. Adama tsarar ki ko ke Adama tsarar ki ce.
Na ɓaɓɓalla ta wallahi.
Ba ai da ki balla Adama kwara ki kama kafar wannan ko kafar ki ki karya. Shine zaman lafiyar ku. Kuma ina akan wannan ɗakin an jika nan gurin kike wa Adama rashin kunya. Yau zan je gurin mai gidan nan wannan ɗakin sai an karɓe shi. Kuma kwara na karɓi ɗakin na zuba itace a ciki ko in zuba dutsen kaushi.
In ka so yanzu ka zubar da kayan mu.
Duk zan haɗa in ƙara gaba ɗaya. Adama, riƙe min wannan. Ɗebo min talkama na.
Matar ka ce ba ta da.
Ba ni takalmi na.
Wallahi Allah akwai Allah, kuma wallahi akwai ranar hisabi.
Rabu da su.
Wannan kukan ƙarshe kuke a nan gidan. Wallahi sai an tashe ku ƙwara din kam wannan ɗakin ma kama zan ko harawar wace ke zuba. Ba ni takalma na.
Kar Allah ya sa mu ƙara kwana.
Kuma in Allah ya fitan mu daga gidan nan sai ya zama alkhairi, wallahi sai ka zo taimako a wajen mu insha Allah.
Wannan koma ɗaki ki sa fulo ki kunna rikoda ki bacci ki bar rage ina zuwa. Saboda ku ba ku da kunya ba ku marasa kunya ne. Har ki rigima da Adama. Kun san wace ce Adama? Wannan da taɓa min wannan ƙwara taɓa min lafiya ta. Da wannan a ce ta kwana cikin ɓacin rai ƙwara ƙwara ƴan tifa su kaɗe ni wallahi. Adama sai na dawo. Dafa Adama.
Miƙo mu wuƙan nan.
Na ji kamar an ce wuƙa.
Wuƙa zan samu in
Wa wannan zaki yanka da wuƙa? Mu je daka Adama. Sa kwaɗo. Har kike cewa na baki wuƙa kamar zaki yanka kuɓewar miya.
Lamura na duniya mu ringa sa Allah.
Kyale ta, ƙyale ta, ai ma dawo.
In dai baka da shi ka san akwai Allah. Lamari na duniya maƙurci ne mai riba. In dai da gaskiya lamari na kasan bawa.
Ai kai ni na ina ganin na yi tuntuɓe da na zaure. Ina ganin cewa na tsallaka rijiya da baya. Ashe ka ga ban tuntuɓe na. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, Ubangijin talikai, Ubangijin mu bayi mu masu kamanni banban. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu ɗan Aminatu kuma ɗan Abdullahi. Kaga manzon tsira kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka duba fi sabilillahi mutumin nan haka kurin kai ga ka zaure ka zo ka wannan kama ni shanyar gwaza makani. Nan kuma ka duba mata ɗika ɗika ga sunan mata ne kamar ana bikin ƙone ta yi. To amma yanzu fi sabilillahi yanzu wannan yanda zuciyar nan ba ta da ƙashi idan ba ka da tsoron Allah a zuciyarka kuma baka yi aure ka shirya wa kanka zaman lafiya ba, ai sai ka yi ƙetare bango kuma kama ka ta ka ce baka yi daidai ba. Wannan ba dan Allah ya sa ni kaina nan da tsoron Allah ba. Ba dan cewa na tsaya na ya aure na nutsu kuma ina tsoron Allah ba sai ni tsallake bango kuma ce ban kyauta ba. Ko akwai mai baccin zomo a cikinsu? Ko fakare suka yi? Ko kuma wata ta yi lamu a cikinsu? Za ga dai gashi nan. Kowace ta yi daidai. Waccan ta yi dogon bacci. Allah ka raba mu da amarya! Amarya! Amarya ta yi bacci. Yaran nan sun tara bacci wallahi. Idan amarya za ta yi kashi ɗaya wannan sai su yi kashi bakwai bakwai. Ba su da wani aikin yi. Ɗaya tallan awara, ɗaya tallan dankali, ita kuma ɗayar shi kenan, ita kenan kullum a tallan wannan algaragis.
Algaragis.
In dai baka da shi ka san akwai lamari na duniya maƙurci ne.
Jar bakara, dangon jar bakara.
Lamari na kasan ba wahala.
Ya mai awara da zafi?
Da zafi baka ga yanzu nake kwashewa ba ne?
Don Allah. Wai awaran nan. Yau ce kwa?
Ka ga abin yanzu ina soya aka ce mun wani ta yau ce kuwa?
Awara ta gije kin san ku irin ku masu awara sai da makari.
Kamar ya?
Ai ma abincin awaran na makari ce. Nawa nawa ce?
10 10.
Wai awara ke talla ko kanki?
Don Allah malam ni kakka cika ni da surutu ka tashi ka tafi ka bani guri.
Ga kuɗin ki to. Ko ƙaran ɗaya.
Lamura na duniya wurin gasa Allah.
To, ɗauki.
In dai baka da shi ka san akwai Allah.
Wallahi awaran nan taki da daɗi ba da.
Na duniya ne mai riba.
Wannan kwakalau yake ma kuwa?
In dai da gaskiya lamari na kasan ba wahala.
Yau ranka dai. Wannan baban Allah fa ba fa tsoron Allah yake ba. Haka kurin ya zo hanyar banɗaki iya ya fito mai ɗaki na ta shigo banɗaki.
Ka duba Ka duba Allah.
Kai ba tsoron Allah kake.
Abin da nake so da kai, duk na ji abin da ka faɗa.
Eh.
Kai kuma ka faɗa min tsakaninka da Allah abin da ka sani.
Ba komai.
Domin kakka wahalar da shari'a.
Gaskiya ne.
Domin in ka ƙi ka gaya mana gaskiya za mu yi bincike. Idan muka tabbatar da kai ne mara gaskiya, to ka wahalar da mu kenan.
Wato jallabai. Billahi allazi la ilaha illa huwa daga Allah babu wani. Wallahi ba san komai akai ba.
Wallahi mai gida ba gaskiya ya faɗa ba.
Uwar gida ki daina kuka. Ki daina kuka. Nan gurin da muka zo a nan za a kwata mana haƙƙinmu. Ka zo hanyar banɗaki a saboda muna tare da kai.
Na ji kana magana haƙƙi, ina wani haƙƙin naku da za a ƙarfa? Ni dai ran na shaida mijina, mijina ba mazinaci ba ne.
Basu kawai Allah yana nan basu, Allah yana nan.
Tsoron Allah ki so.
Kaga. Kaga. Kai su wajen IPO.
To.
Ku zagaya.
To.
Zagaya nan.
Zagaya ciki fa kenan.
In dai da gaskiya.
Daga nan har kotu.
A kai mu wannan magana sai mun je kotu. Kar ki dagar mu amarya. Kar ki dagar mu amarya ba dai. Gafara kai shi. Kar ki dagar mu amarya na ga.
Ban ki gaba ɗaya ba.
To ki ci gaba da zagi na.
An gaya miki wajen jingina ne nan? Ki miƙe tsaye.
Daman zuwa muka yi belin mahaifinmu wanda aka kulle shi a nan, don Allah yallaɓai a taimaka a bamu belin shi.
Belin mahaifinku. An gaya miki ana ba da wa mata beli ne?
Wallahi yallaɓai ba mu da kowa shine gatanmu, don Allah ka taimaka mana.
Ba mu da kowa sai shi.
Ku je idan da wani babba mai hankali ku zo da shi sai mu ba ku belinsa. In kuma abinci kuka kawo masa to ku bayar a miƙa masa, in kuma ba ku zo mar da komai ba ku koma.
Wallahi ba mu da kowa.
Don Allah ka taimaka ka ba mu shi.
Ke da Allah ku ci.
In dai da gaskiya lamari na kasan ba wahala. Mahaƙurci na tare da Allah. Mahaƙurci. Mai haƙuri shi ne ke dafa dutse.
Malam kai ne mai ƙara?
Eh, ni ne ranka yi.
Okay. Ya sunanka?
Eh, sunana Daushe Garbati.
Shekara kana?
Shekara 43.
Wace unguwa?
Nan ɗurawa nake jallaɓai. Nan ɗurawa nake.
Addininka?
Gani da dogon riga da tagiya. Musulmi ne ni. Kuma bugu da ƙari ma faladanin masallaci ne ni. A nan ɗurawa ɗin.
Ranka ya daɗe. Ladan ne ni.
Yaushe da misalin ƙarfe na wannan abin ya faru kuma yaushe rana ce?
Zan iya tunawa ranka ya daɗe ranar Litinin, a ranar Asabar. Da misalin ƙarfe 12 dare na dawo daga kasuwa. Mai ɗaki na a cikin gida kenan. Ta ɗauko buta za ta shiga banɗaki.
Maƙurci, maƙurci,
Wannan bawan Allah wanda baya tsoron Allah, baya jin tsoron haɗuwarsa da Allah, sai ya shiga cikin banɗaki a gidan da muke haya da shi. Sai rinka ya fito mai ɗaki na, ya fito ta yake ta shigo banɗaki, ya fito ta yake yi. Take bawan Allah, ya kuma da mijina a gidan nan ina auren abokinka kuma ka ce ya shigo banɗaki. Sai da ki kawai sai ku in riƙe butar aka yi ta ƙarya zan ma.
Ka ji tsoron Allah.
Hajen da aka yi ranka yi.
Ina wace ce matar taka a cikin?
Ga ta can ta ƙarshe. Farar mace alkabar mata, farar ta ƙarshe ita ce mai ɗakin nawa. Amarya ta kenan.
Ke baiwa Allah, ya abin yake?
Ranka ya daɗe, gaskiya ne abin da mai gidana ya faɗa. Shi dai wannan bawan Allah kullum zan shiga ban ɗaki sai ya dinga bina yana ya fito ni. Ranar Asabar dai da dare misalin 12 zan shiga ban ɗaki sai bi na a baya ya tare mun ƙofa. Ne na wuce ya ƙi ya bani na wuce, wai sai lallai mu shiga tare mu yi tarayya tare da shi. Ni kuma na ga ni matan aure ce. Sai na sa ihu har mai gidana ya ji ya fito.
maƙurci na tare da Allah.
Kai ka ji.
Maƙurci. Mai haƙuri shi ne ke dafa dutse.
Ba kai me gaskiyar abin, me ka sani a kai?
Yalla billahi la ilaha illa
Dan tsaya mana, dan tsaya mana. Ha.
Maƙurci, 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 oh, maƙurci, maƙurci, ha maƙurci.
Ga sunan ka.
dame shi ila wakala.
Shekarunka?
52 babu.
48 kenan? Kai ga ɗan shamiya. Addininka?
Musulmi ne.
Da wani lokaci abin ya faru?
Kamar dai faɗa jalla bai ranar Asabar misalin 12 dare matsuwa ta kama nan zan zaga banɗaki. Wannan bai Allah mai ɗakin sa ta tare bakin ƙofa banɗaki. Ta ce lalle sai na saba Allah tare da ita. Ni kuma na duba daga idan fa ɗan adam baya ganin mu, to me duka yana kallon mu, ba zan saba Allah da ita ba. Nayi ta ban hanya ta yi. To ganin cewa na ki amincewa da buƙatar ta. Sai daga murya har Allah ya sa shi mai gidanta ya fito, kuma da fitowarsa bai wani bincike ba kawai in ban da ma Allah ya kiyaye itace tsaka zai fasa da ni, Allah ya tsallaka da ni, kuma sai jin kira ne wannan shine iya abu da sani.
Ke kuma wannan wace ce wannan ita kuma?
Mai ɗaki na ce.
Okay. Me kika sani a ciki?
Ina cikin ɗaki ne wajen misalin 12 na dare. Sai nake jin hayaniya, na ce a'a, hayaniyan me nake ji hakan nan? Sai na ɗan fito. Ashe da mai gidana ne da maƙociyata ne da mijinta suka samu matsala. Ta mai sharri. Dan sharri suka yi wa mijina.
Gaskiya ne. Bawan Allah,
Ranka ya daɗe.
ka ji duk abin da ya faru. Kai yanzu me kake da buƙata?
To, ni yanzu ranka ya daɗe tunda an ji bayani na, an ji bayanin amaryata, shi ya faɗi sarransa, ita wacce ta zo suka ɗau itace suke yunƙurin sai sun kashe ni, sun yi bayani. To ni abin da nake so ranka ya daɗe, wannan al'amari da wannan bawan Allah, ina so a nuna masa cewar hukumar 'yan sanda a shirye take da ta matsa mai laifi kuma ta karɓi gaskiya ta baiwa mai gaskiya gaskiyarsa. Shi ne kurin. Da abin da ya kama na yi kiran kaɗi kafin na sani.
To abin da zai faru shine abin naku na ga
Ai za ka gane cewa ni mai biyayya ne.
akwai abin da za a yanzu kawai zan haɗa takardu in kai ku wajen manya daga nan waran tura ku kotu dan zai fi sauƙi.
Za ka gani mai biyayya ne. Shi ne kurin. A tura mu shi ne kurin.
Zai fi sauƙi wannan.
Dan tsiyar ku kuka wawuro sai ku to gurin 'yan sanda su taimake ku. Amma gyara ki ci mutuncin 'yan sanda.
Assalamu alaikum.
Ah.
Haba Muhammad, me zan gani haka? Da girmanka da komai, tun kana shaye-shayen a bayan layi yanzu a ce a kan hanya, gaskiya ban ji daɗi ba. Kai fa ka manta a gun mahaifinka muke ɗaukan karatu tun muna yara. Tun da kalu an baki har izuwa inda Allah ya sauƙaƙa muna, amma cewa da girmanka da komai da na gaba ake gwada zurfin ruwa, abin da kake da shi ƙanninka za su taso. Gaskiya bai kamata ba ka canza rayuwarka.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Wa da hula sharika lahu.
Tunda kafin da ni daga musulunci dan ina shan sigari. Ka samu da zan gaya ma?
Ina sauraron ka.
Duk maganar da kake wai ƙuruciya ko wani abu duk mu ajiye ta gefe, ai yanzu mun girma. Ta kuma rayuwar nan kudusun fana'unci. Kai rayuwarka ne tawa, kowa abin da ya ga daidai shi zai yi. Wari take yi ne?
Gaskiya zan taya ka da addu'a Allah ya shiryar da mu shirin addinin musulunci. Amma rayuwar nan da kake ba mai kyau ba ce.
Kai da Allah da katakaji, ya za ka zaɓi ƙofar gidan ka da Allah ka
Allah ya wuci zuciyanka, na barka lafiya. Sai an jima.
Kano ta jiddan ma da ka je ba mun san abin da ya kai ka ba, ɗan rainin hankali. An da kun ɗibi 'ya'yan mutane kun kai su ku Saudiya ko kun makala haƙorin maka, to mu ba gwara mu zauna mu danga shan sigarin inda ma'aiki yake ma kuke iskanci. Kana zuwa kana ga mutane wai daga alo an baki, to ko daga basin mi'ara muka fara ina ruwanka da ni. Yana hankali kawai, aikin banza aikin wofi. Su mutanen ba su yi munafunci ba sa jin daɗi. Wallahi wannan gaya ma ba zan bar shi ba, in ya ƙare mu irin wannan wallahi sai na sarar ma, Allah yana hana ka zama, wallahi ba zan ƙare ka.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe. Mahaƙurci ne mahaƙurci. Komai in za ka yi, ka yi shi don Allah. Lamura na duniya mu ringa sa Allah. In dai ba ka da shi ka san akwai Allah.
Ina yini?
Baba, ina wuni?
Lafiya lau. Menene ya faru? Me faru?
Baba, don Allah zuwa muka yi ka taimaka mana da abincin da za mu ci.
Abinci? Yanzu kuna ‘yan mata irin wannan kuna bara, maza bara, ‘yan mata bara. Eh?
Baba ba yadda za mu yi.
Ina baban naku yake?
An tsare shi ne.
An kama shi yana police station.
Ina maman taku?
Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu.
Ta mutu? To babu kowa, ba ku da wanda za ku kirawo?
‘Yan uwanmu sun guje mu ne.
To ya za a guji mutum saboda idan masifa ta same shi ba za a karɓa ba?
Sun guje mu saboda ba mu da kowa, ba mu da komai shine suka guje mu, kuma mun je police station. An ce sun ki sauraron mu saboda ba mu da wani waliyi namiji.
To yanzu abin da za a baku za a baku ka kenan ko kuje.
Ka taimaka mana don Allah ka fito mana da babanmu.
To na san laifin da ya yi.
In dai ba ka da shi ka san akwai Allah.
To yanzu haka kawai kun ganni kun ɗora min dutse a ka, ina cikin harkokina ku ɗora min nauyin da bai shafe ni ba.
Baba, taimakon musulunci.
Taimako ne don Allah, don Annabi ka taimaka mana.
Don Allah ka taimaka mana baba.
In babanmu bai fito ba, ba mu da abin da za mu ci, dama kuma awara muke ta siyarwa.
Hai, a waran nan take fa akwai daɗi. Billahi lazi.
Ai gwara ta dinga daɗi.
Ga wutan nan ma ta ƙi ruruwa.
Ya zan yi?
Wallahi kin fa iya awara. Daga nan har cana siya za a dinga yi.
Sana.
Eh?
To, lallai kuwa in dai tana za su dinga siya, ai kaga na zama babban mai awara.
Wallahi. Gaskiya ne. Wallahi wallahi.
Na'am.
Akwai awaran ne?
Za ki samu.
Na 50 nake so.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe. Mahaƙurci ne mahaƙurci.
Akwai awara hajiya, wallahi akwai awara.
To Allah ba da sa'a.
Amin.
Amin amin.
Tun daga sabon titi take.
Sabon titi?
Gaskiya ba na son a ce in dinga ganin ki ko da yaushe kina cikin rana da wannan aiki.
Ya zan yi, sana'a ce. Ta fin je in ce wani ba ni ko in je in ɗauki na wani. Haka gwara in zauna in yi nawa na kaina.
Me amur zan san me zafi?
Akwai mai zafi.
To a zuba mu mai zafi ta mu ta 100 zaki zuba.
To shi kenan.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe.
Gashi.
Gaskiya maman tana mugun son awara.
Allah.
Yasa yanzu zan je zan cika mata leda in wuce mata.
Ai gwara ka dinga tafan mata da ita gaskiya. Wallahi.
Wato ina jin garin nan.
Gaskiya kam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum a.
Baba sannun
Kin dawo?
Inda san an dawo?
ku da gida.
Sannu.
Za an san miki wannan.
Yanzu wannan takalmi na ke kika shiga shaɓi.
Sannu, ya kasuwa?
Lafiya ƙalau.
Allah ya sa yau an saya.
An san.
Ai farin jini gare ba ta kwanta yi.
Ce yau da can.
Ai Allah ya kware farin jinin. Ai ba ta kwanta yi.
Ya kam.
A'a, na rago muku ne.
Ba dai. Ke rago mana. Allah ya miki albarka yarinyar nan.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe.
Baba gashi.
Ai farin jini gare ta. Ta ce wannan?
Ga yajin.
Ta kawo maka, kaga har da yaji ta rago maka.
Ga yaji.
Ai ake zan ni shekaru sun ja, ai ke ta samu banna haka ban yajin nan.
A bar shi?
Ta fi shiga baya shi ai. Ubangiji Allah ya miki albarka.
Kai dai tunda ta rago maka.
Ai sai dai ai godiya Allah.
In dai ba ka da shi ka san akwai Allah. Lamari na duniya maƙurci ne.
Wannan aure sabi duk ta ce nan.
Taka ce baba.
Kuma a hakan da riba?
Baba da riba ba laifi sai godiya.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Amin.
Kuma yanzu babu jarin.
To yin saboda Allah irin wannan abu inda kun samu wani mutumin banza fa ya sace ku ba. Eh?
Ai baba, saboda mun san kai mutumin kirki ne shi yasa muka zo ka taimaka mana, don Allah ka tausaya mana.
To mu je in gani, mu je ku zagayo ku zo mu shiga mota mu tafi.
To mun gode.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe. Mahaƙurci ne mahaƙurci. Komai in za ka yi, ka yi shi don Allah. Lamura na duniya mu ringa sa Allah.
Ranka ya barka da aiki.
Barka ne.
Ranka ya wani abu ne na samu kaina a ciki yanzu.
To kamar ya fa?
Na yi fakin da mota kenan sai wasu 'yan mata guda biyu suka suna neman taimakon abin da za su ci. Ni ce kai wani wajen masifa ce. Maza bara, 'yan mata ma bara. Dan ni ce me ya faru? Ko suka ce wai babansu ne, wai yunwa suke ji, babansu ne aka tsare. Ce to baban naku me yayi? Suka ce ba sani ba. Ni ce to ina mamanku? Wai ta mutu. Ni ce me ya faru? Suka ce su yanzu abin da suke nema abin da za su ci. Kuma yaya za a yi a fito da baban nasu? Ni ce ai ni kuma ina ruwa na. Suka ce in taimake su. Ni ce to kun ɗora min dutsen da ban ɗora a kaina ba. Suka ce in zo in ce me yayi? Suka ce ba sani ba. Shi ne ni to ni ce to bari in zo in same ka ranka in ji ya bayani yake.
Wato abin da nake so da kai baba.
Eh.
Ko da yaushe ko da yake harka ce ta taimako ka ce baka san su ba.
Eh.
To kes ɗaya muke da shi a nan wanda ina ganin an kulle shi.
Eh.
Kes ɗin kuma yanda yake makoci ne yake neman matar makocinsa.
A'udhu billahi minash shaitanir.
Kuma muna ta bincike a kai.
Eh.
Yanzu haka yana nan a kulle?
Eh to a'a, abin da za a taimake ni a kirawo su.
IPO!
Yes sir.
Kira CRO ku ɗauko wannan mutumin da yake cikin sel ku zo da shi nan.
An gama.
Kira CRO sai a fito da shi, sai ka zo da shi.
An gama su. An gama su. An gama su.
Kwantanci.
Wani kes ɗin da ya kamata a zo police station.
Ka san Bature ya ce ya rashin dialogue shi ke kawo ake zuwa shari'a. Da za a zauna a kan sai a warware.
Ai wannan lokacin ba da talauci.
Mu je, mu je, mu je. Kamar yawa na ba ma. Ka je ka yi aika aika samu ne tukuna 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 tukuna. Yes sir.
To gashi nan baba.
Malam, ka san ni?
Ba san ka ba wallahi.
To ina tafiya wasu 'yan mata suka tare ni.
Na'am.
Suna neman taimakon abinci. Ni ce me ya faru? Suka ce babansu yana nan a tsare.
Kai ne?
Eh, ina da yaya mata tabbata dan dama makwa.
Malam ka buɗe baki kai magana sai wani mi kake. Kana ta wani marare cewa.
Yan mata suna da yayan matan wallahi.
To wasu 'yan mata ne guda biyu suka ce in taimaka musu da abinci.
Ikon Allah.
Ni ce me yafa suka faɗa min dalla dalla babansu yana tsare. Ni ce ina mamansu suka ce ta rasu. To ni zo in ji gaskiyar me ya faru.
Wato ni dai Ashe ke ce? Ya haka?
Ni na kwankwasa maka ai. Ni ce.
Ba ni na ɗauka mai ɗaki na ce.
Oh, ni ce. Kana ji na ko?
Eh.
Gani na iyalanka sun yi bacci, ni ma mai gidana ya yi bacci.
Eh.
To yanzu abin da nake so da kai kawai mu shiga daga ciki ka biya mun buƙata ta.
Yanzu ke saboda Allah da Annabi idan ta maki mace matata ta fi ki duk abin da ake nema kuma a'a shikenan kawai sai in zo in tare da ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba da ni ba.
Ka san abin da nake so da kai? In dai baka bi ni mun shiga daga ciki ba mun yi wannan tarayya ba. Ni ko sai na tona maka asiri.
Ai ni tarayya da ke sai a mota haya. An ki hau ki sauka a nan na je can in sauka gudun sauka amma ni akan bi gidan an wanda ban Allah ma Annabi Yusuf balle ni banza a kirki. Wallahi sai da ke abin da ke.
Lallai kuwa yau za ka gane kuranka. Wayo Allah.
Dan Allah ki rufa.
Me gida.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace.
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ganki an zai ko?
Inna lillahi.
Ni nan na ɗaki na ji kururuwar ki. Kai!
Wallahi tallahi ba gaskiya za ta ga maka ba.
To, Allah ya tona asirinka.
Kai bincike mana.
Ka zo ka yi baki a hanyar banɗaki, ko?
Wallahi ba haka ba ne, kai bincike mana.
Daren uba.
Haba da yaushe. Haba da yaushe. Kai bincike ka.
Za ka yi wa amarya ta ƙwanya kenan.
Wallahi.
Kana ya fito ta hanyar banɗaki.
Wallahi.
Za ka yi wurin ka kirif ka faɗa.
Wallahi ban aikata haka ba. Wallahi ban aikata haka. Kai bincike.
Ke bai dai taɓa ki ba ko?
Bai dakume ni ba, amma ya sa hannunsa ya kara kofan. Wai sai lallai mu shiga daga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ki duba Allah.
To, yayi da kuma?
Daushe. Dan Allah ka kan magana ba a kawo magana mace wallahi ban aikata ba.
Ai dole sai na leƙa. Sai na leƙa wallahi.
Ai mai gida kullum zan shiga ban ɗaki da daddare haka yake.
Sai zo yi likima hanyar banɗaki.
Ni dan
Ashe dama abin da yake ka fito da kai kenan. Ko?
wallahi wallahi ban aikata ba.
A na auro fara kyakkyawa kai matarka kullum. Kana idan ka iyakanta ba.
Allah ka fada ni.
Yanzu kai shine daman kace ta ɓaci rai baka samu ɗakin hanyar banɗaki ba.
Daushe.
Saboda ka ji daɗin cin karanka ba babbaka.
Daushe. Wallahi tallahi ban aikata ba. Ya kamata kai bincike akai.
Amarya, kin ga wannan? Wannan ban da ke shiga ban ci kaɗa ba. Ina gaya. Ina zuwa tukuna, ɗauke fitilar wannan. Amarya ɗauke. Amarya ɗauke fitilar wannan. Ɗauke fitilar wannan. Ba wasa da wuta, ba wasa da wuta. Ba wasa da wuta.
Iya lamarin kenan wallahi. Abin da na gaya ma wallahi Allah shine kawai abin da na sani.
Saboda Allah iya magana kenan,
Wallahi al'azim daga wannan ba sauran abin da na sani ya kasa kenan.
baka san komai ba.
Wallahi ko a gaban Ubangiji iya abin da zan faɗi kenan. Nan abin da na sani kenan.
Shi ke kana ji ku je a taho da sauran mutanen tunda ka ce suna nan.
Okay sir.
Zo da su gaba ɗaya nan sai mu ga me ya kamata a yi yanzu. Gaba yawa a taho da su da gaggawa.
To shi kenan sir, ba za a zo da su. Ka tashi ma ba da Allah malam.
Wallahi na a rikice nake ne wallahi.
Tsugunna sosai.
Ka bar shi ya zauna, ka je ka taho da su gaba ɗaya.
Wallahi a rikice nake ne wallahi.
Ya zaɓe ga suna.
To ina IPO? Ina ganin wai ku kenan wannan ko ba wasu?
Eh, mu kenan.
Ya so kenan. Malam kai shiru ba kai ake tambaya ba.
A me ka fahimta kai game da wannan abin da ake ciki?
Ni abin da na fahimta labai shine tunda sun ƙi shi wannan yana maganar shi bai yi ba, su kuma sun ce yayi. Abin da ni nake ga a shawara a cike takarda kawai mu tura su kotu mu ma mu huta don wannan kes din ya ishe mu wallahi labai.
Ka gane baba? Ba ma haka kaga munan yan sanda abin da muke yi ba zama ake na maganar sulhu ba. Harka ce adalci ake. Idan aka zo aka yi bincike aka gama, duk abin da muka samu a bincike za mu ingiza shi zuwa kotu. A kotu ne za a yanke hukunci ko a saki mutum ko me za a yi a yi. Ka gane ko? Amma a matsayinmu na musulmai Hausawa na ce abin da ka zo kai a matsayinka ba za mu ki ba. Amma sai fa mun nemi wanda ya yi ƙara. Kai me kake so da kai ƙara?
To, ranka ya daɗe, wannan ita ce amaryata. Wannan bawan Allah muna zaune gidan haya da shi. Sai izo hanyar banɗaki, mai ɗaki na amarya ta fito daga ɗaki sai rinka ya fito ta iya ya fito ta wai ta shigo banɗaki.
Allah dai na ganin mu.
Kuma ya daɗe iya min wannan tsiyar. Sai bana Allah ya tona min asirinsa. Saboda haka ba zan haƙura ba, ba zan yafe ba.
Yanzu nan kai malam zan yi kana da ikon magana. Ina da ikon yin magana.
To za ka yi magana ma za ka iya magana, amma ni abin da nake tsoro kar ku ƙyale wannan attajirin fa. Zo fa su haɗu su yi min rubdugu. Su ci galaba a kaina.
A DPO, ina neman a yi min alfarma tunda duk kun gama abinku in musu tambayoyi.
Ina jin ka. To za ka iya aiga su.
Na san dai ba abin da ba a yi barin kai dai. To, a malam, na tabbata kai musulmi ne.
Musulmi ne ni na gaske ma kuwa. To nan masallacin tsallake nan jikin gida mai ni nake kiran sallah ma ladan ne ni fa.
Malam, tunda kai ne ladani na wancan masallacin.
Nan tsallake jikin filin yan albasa ba.
Eh, to ina son tambayi matar ladan.
Da ladan ko da matan ladan?
Ladan da matar ladan.
To ga matan ladan nan.
Matar ladan, ki dubi Allah. Ki dubi za ki tashi ranar lahira. Kuma ki dubi shi alhaki yanzu ba sai an mutu ba fa. Kana raye biyayya alhakin za ta bi ka. Ki faɗa min saboda Allah wannan magana gaskiya ce in fita daga cikin wannan al'amari ko ba gaskiya ba ne in san yadda nake ciki. Ki dubi girmana da shekaruna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa ina ilaihi raji'un.
Wallahi wallahi ƙarya nake. Kazafi na mai.
Alhamdulillah.
Yanzu matan ladan, yanzu matan ladan.
Allah na gode ma.
Kin ga ke, kuma can ki tsugunna, kuma can ki tsugunna.
Allah na gode ma.
Kuma can ki tsugunna, tsugunna nan.
A to ga magana ta fito?
Tsugunna nan, tsugunna.
Allah na gode ma.
Tsugunna, tsugunna.
Dan uwana rabin jiki.
Allah na gode ma.
Tsugunna.
Dan uwana rabin jiki.
Kai ma sauka daga kan kujera, kai ma tsugunna.
Ai zama kan kujera ta ƙare.
Yanzu kai ne mai korafi a da, yanzu gashi abin da ya fito, me yasa kai irin wannan ba kai bincike ba?
Eh. Na yanzu kaga na tashi daga mai korafi na koma mai laifi. Mai sunan malam kai haƙuri dan uwa rabin jiki. Wallahi na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ƙyale magana nan ya zuga na ke.
A menene yanzu abin da za mu yi? Yanzu kaga ga abu yadda ya zo ya zama.
Yanzu abin da za
Yanzu IPO tun ɗazu nake ga ma a rinka abin nan, me irin wannan abin nan yanzu ya za a yi yanzu Alaji?
a yadda za a yi kenan a abun nan din a haɗa su a raba wannan maganar a kashe ta. A gidan haya ne ko a gidanku ne ko ya kai?
Wallahi gidan haya nake kuma shi ma da kyar mara ke biya.
Da ƙyar nake biya.
Wannan ibtila'i sauka kaina.
To tun da ka yafe, to ni kuma wannan al'amari ni Allah ne ya nufa da in samu wani lada na daban. Saboda haka akwai ɗaki, akwai gidana a Na'ibawa mai ɗaki uku wanda dama yaro na zan wa aure, kai kuma ka zo na baka wannan gidan.
Na. Haka ne. Kyauta da shi.
Kyauta.
To ai ranka ya daɗe.
Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi.
Ka zo yawwa,
Na gode, na gode, na gode.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
baka.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode wallahi.
Na gode Alhaji, na gode Alhaji.
Eh, na gode dan uwa rabin jiki.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Ni din ma ɗanka ne wallahi.
Yanzu Alaji gaskiya ka kyauta Alaji. Kuma irin wannan da muna samun irin wannan da an ji daɗi. Yanzu kai shikenan rigima ta ƙare.
Wannan gaskiya.
Ke kuma ki je ki gyara tsakaninki da Allah. Kai kuma ka daina ɗaukar ziga.
Na ma daina.
Mata in baka san su ba ka daina ɗaukar ziga su.
Wannan gaskiya.
Abinda za mu yanzu a IPO a ɗebe su a tafi gaba ɗaya yanzu a je a rubuta withdraw na case ɗin nan. Bayan an rubuta ko da yake ga ma yadda hali yayi ta faɗi gaskiya magana ta ƙare. A je su sa hannu Alaji kuma ba magana beli za mu baka ba, muna godiya a rubuta a ba su wannan kuma abu da kai Allah ya saka ma da alheri Alaji. Allah ya saka da alheri.
Dan Allah ranka ya daɗe ni alfur kaga tare muka zo Chad motion ɗin nan tunda tare muka zo kaga tare ka san mu. Tunda ka ce gidan ɗaki uku ne to a taimaka mu shi zai ɗauki ɗaki biyu ni sai ɗaki ɗaya da soro ko shago ne.
To kuma ai shi muka mu ne muka ce bashi?
Ka zo ganin bayana ba?
A Alaji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Mun gode baba. Mun gode, a tashi lafiya. A tashi lafiya. Kai shikenan kaga haka abu yake kuma wannan an kware ka ne Allah ya kama wani sauƙi.
Yalla bai.
To ku je ku a zauna lafiya. Allah ya taimaka. Shikenan.
Mai gidana kenan. Irin wannan farar rajen da kai akan kujera fa.
Ai maganin abu a yi shi zulai ce.
Da gaskiya ne.
Ko wance zulai. Daidai wannan lokacin da ji daɗin zaman da muka da ke. Kuma zama ne da ya kamata mu ƙara gode wa Ubangiji.
Gaskiya ne.
Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin ya yi mana ni'ima. Kuma Allah da kansa ya ce in ya ma ni'ima ka gode mai sai ya ƙara maka. To gaskiya mun gode masa da ni'imar da ya mana. Wato abin da nake so da ke. Ya kamata ki rage dare. Dare ba ta aka ce kawai ki dinga bacci gaba ɗaya ba, ki dinga rage baccin ki, ma'ana ki samu lokaci a cikin daren da zaki san ta ki nafila ki roki Allah. Wannan talauci da muke ciki Ubangiji Allah ya yi mana. Yaran nan ke ma ki dinga san su ma. Duk idan daren nan ki rage bacci duk kun ga idan na ga rana haka nake gan dare. Kwana nake kullum ina addu'a, amma na san bana addu'a banza. Idan Allah ya ga dama sai ka roki kuɗi sai baka ɗaya. Yayan sai a ba su kuɗi, a ba su ilimi, a ba su sarauta, kaga hana ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Mai gida addu'a ai ana yi.
Kaga wannan ita.
Tinkiya ce ne?
A'a, ko wani abu ne ya faɗo daga sama ko kuma cinkiyar maƙota.
A kai.
Yanzu daman ku ne kuka tsorata ni?
To.
A ka tsoro kawai ka gaban mu.
Ku ne kuka tsorata ni? To wallahi ban yafe muku ba. Har kuka tsorata ni? To ban yafe muku ba. Da daddare baka huta ba, an zo an yi shimfiɗa, an tare min hanya, gashi ban yi tsallaka ba. Kuma shi ne yanzu aka zo aka yi min shimfiɗa har ƙofar soro. Zan shigo ne tuntuɓe na faɗi na kare shi kenan gurin buƙatar ku ta biya.
Yi haƙuri dan Allah, kar ka kula shi.
Daushe? Na ga abin naka azimin ne. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Duk wannan abin da kake faɗe ba ni kake gaya ba. Ubangijin da iyi ni iyi ka mai sama shi kake gayawa, domin ni bai manta da ni ba. Shi yake bayarwa, shi yake hanawa, ya kashe iraya. Saboda haka shi kake gayawa bai wadata ni ba, amma na san bai manta da ni ba, iya sanar da ni.
Mai gida kar ka biye masa dan Allah.
Ba ruwanki.
Karki wata magana. Wannan yanayin naku mutuwar zuciya ce kurin ta sa ku a haka. Kai ba sana'a, ita ba sana'a, ita bata juya ba, kai baka juya ba.
Ya muke da matarka, na ga ita ɗin ma a gida take.
Dan Allah ki rabu da shi. Wannan fa in ya ci mutunci ba hamu shi ba. Dan
Yanzu mai ɗaki na daga labulen ƙofar ɗaki na za a gane cewar mun tara kwabe a ɗakin mu. Nan dai tsire ne nan, kuma tsire ne gyararren tsire.
Gode wa Allah. Kada kake da ƴan mata zuƙa.
ka shigo da abatuwa.
Kai gafara nan, na dai gaya ma.
Ka shigo da abatuwa. Eh, ka faɗa
In dai yarka ce wallahi ba zan bari wani aure yarka ba.
walinta ne kai?
Wallahi ba zan bari aure yarka ba.
Walinta ne kai?
Kai gafara nan.
Allah ya talauci.
Nan gurin ma kwanan nan zan kafa tebur a nan gurin.
Mai gida ya
Tun daga gidan tsohon ka.
Nan wallahi zan kafa teburin kaji.
Tun daga gidan gadon ka ba?
kai haƙuri, kai haƙuri, kai
Kaji zan kama kiwo.
Eh, tun daga gidan gadon ka.
haƙuri.
Ha?
Kina ina ne wani?
Haka kawai.
Na shigo da tsire wallahi.
Mahaƙurci,
Haƙuri za ka yi mai gida.
Ai haƙuri ya zama dole.
Amman fa,
Wallahi haƙuri ya zama dole wallahi.
amman fa magana tsiren nan.
Eh. Sai aka yi yaya magana tsire.
Wallahi yana da gaskiya. An shekara ba a ci ba, ya kamata ko na ɗan jaka ne.
Da aka yi mai. Eh.
Dan dinga ɗan kawowa ana ɗan lasa.
Ai yayi ki aka yi. Da zan kawo miki tsire ko? Ko ai bai liya ka cire miki. Zan kawo miki tsire. Da garin kwakin nan dan ji ko a'a da biyan kuɗin hayar ko a'a da tsiren nan ji. Tsiren banza kura ce ke? To kya ce in shiru? Wannan ya ban haushi ne wallahi. In ban da kayan kurkuta ba abin da nake yi, kin ga magana tsire?
To shi ke. Yi haƙuri. Wata rana ai sai labari.
Ina da shekara ban ci naman da ba ni kana na samu tsiren nan zama da wasa ne?
Haƙuri. Amma dai na ɗan jaka dai ba laifi ba ne ɗan kawo.
A cin da mun yara zama masa. Bakin ki na kai kenan har yanzu ina kan tsiren kenan. Bakin ki na kan tsiren. Ni magana nake ta a dinga addu'a. A yan na tsaya ki dora kawai. Kuma wannan ni'ima da muka fita daga cikin ƙangin talauci muka zama masu arziki, kin dai sani ta samu ne a sakamakon kotu.
Gaskiya ne.
Ki duba shari'a da muka da bawan Allah nan, amma Allah cikin hikimarsa kotu sai ta mallaka mana wannan gidan har ma da jari.
Gaskiya ne.
Na haka abin da ya kamata mu yi, mu ci gaba da amfani da ni'imar wajen kyautatawa da taimakawa al'umma, ba ma wayan mu ci mu kaɗai ba. Kuma a matsayin ki na ba ke kika haifi yaran nan ba, ina son ki kaddara kamar ke kika haife su, domin kin riƙe su hannunki biyu tsakaninki da Allah tun a baya. Saboda haka ina son ki yi amfani da wannan damar wajen ci gaba da kyautatawa yaran nan kamar yadda kika yi musu a baya, a matsayin ba ki kika haife su ba, kike kyautata musu, kike lura da tarbiyyar su, to yanzu ba ki dora.
In Allah ya yarda.
To da zarar kin ga za su yi wani abu da ya kauce ƙa'idar shari'a ko al'adar ki, ƙoƙarin ki ki tsawatar da su. Kuma amma babban abin da na so a yanzu shine ya ci gaba da ba su shawara akan fitar da mijin aure, domin aure shine mutuncin ya mace. Ke kanki mutuncin auren shi ya kai ki gasa har maka kawo in zarar ki.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya ba su shawara.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari.
Yawwa.
Insha Allah.
Kuma zan koma asibiti saboda kin ga da ai kafin wannan lokacin kin yi tafiya da nake. To da a shaƙi nake tafiya kamar mai ganin guri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma tunda Allah ya sa na ɗan miƙe yanzu, zan sake koma. Kin san inda ake a mota ba bisa. Haka ba ta ɗin.
Gaskiya.
Haka sani a cikin wani ƙarfe mai zafin biya. Kin in ba ai da a shaƙi ɗan haka. Amma Allah ya sa na ɗan miƙe. To da zan koma asibiti insha Allah.
Mai gida kawai za ka gane.
A a.
Ah, masoyi Habibi.
A'a, Allah dai ya biya.
A'a, ka ganawan.
Ai shi yasa nake so zo gurin ki.
Allah.
Wallahi idan ina gaya miki, idan na je na ɗebo wara mata, kaina ya ɗau zafi, shi yasa na kan so in zo nan in sauke miki. Saboda kina faranta min zuciyata gaba ɗaya.
To yanzu ban faranta ma ba wa zan ma? Ka san duk duniya ba ni da wanda ya wuce ka.
Kin taɓa cin naman gada?
Ban taɓa ci.
Kwantar da hankalinki. Zan kawo miki gada. Kuma.
Wani abu da zai baki mamaki.
Eh.
Kin san raƙumin dawa?
Eh.
Shekaran jiya da muka je farauta, da na kashe ɗaya a mazagin wando na ɗauro shi kawai na saba shi a wuya. Ai kina burge da irin wannan dariyar. Allah wallahi. To ya kika gani? Ko kuma mu jingina wannan layin. Ya kamata na samu tsohuwata, na samu tsohona har da wannan babban yayan namu. Na gaya masa kawai a zo gidanku a zuwa duk ma abin da za a yi kawai a yi. Ya kika gani?
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin gemu ya gana da gemu saboda komai ya fi tafiya simple.
Ok, na gane ka. Ba wai na ƙi ba, amma ka ɗan jira akwai lokaci. Akwai wani ɗan abu da nake so in ɗan wannan shikenan. Ka gane ai.
Damuwa? Idan wani ne yake hauro muku ta bayan katanga kawai ki gani ni yanzu nan zan zo in sa a gididdiba shi.
Haba.
Allah!
Ba komai. Kawai dai matsala ce dai a cikin gida shine nake so in ɗan gyara. Shikenan.
Kin san ni nan da kike gani in dai kin aure ni to kin aure jarumi.
Allah.
A ƙofar gidanmu aka kirkiri jeji. Kullum in dai za a yi farauta duk wani farautun duniya a ƙofar gidanmu yake zuwa.
Kai.
A cap.
Kai.
Ai ni alƙarshe kenan.
Ka ce na yi sa'a.
Allah dai ya biya irin wannan abin da kike min in zan ɗaye ɗin nan.
Na kai.
Masha Allah, kai Allah dai ya biya ki rabbana shi kwana tsare ki.
Eh.
Ai wallahi ba za ki faɗi ba sai aka tifa.
Allah.
Mun fita farauta kin ga?
To.
Ina gaya miki kin gane? Ai daga ran da kika fara gilma ta kusa da ni. Wallahi kina wuce a kowane jikin ɗebi numfashi na kin wani wurin da shi nace kai. Allah dai ya biya, Allah wallahi.
Da gaske?
Ha kai ni fa kullum in gaya miki ko da kwanciya ne bacci. Sai in ji gaba ɗaya numfashi na ya tsaya ya cir ke kurin yake hange.
Ka ce mun yi anko, ai ni ma haka.
Maƙurci, oh maƙurci.
Gwaje shirgwaje. Yaro zo da Allah.
Wannan fa.
Yaro zo da Allah na ce.
Ina zuwa.
Shawara zan baka.
Wannan fa.
Wani sha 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 tara sha tara ne a gidan.
Barni da shi, barni da shi, barni da shi.
Minti 2.
Karki damu minti 2 yanzu.
Barka dai.
Lafiya ne dai na ga ka ɗan wani jawo ni gefe haka.
To, lafiya lawala ranka dai, shawara ce dai kurin.
A to. Me ya faru?
Waccan yarinyar da na gan ku da ita.
Eh.
Ya kuke da ita?
Ai wannan ina gaya ma baby na ce, ruhi na ce, rabin jiki na kenan.
Baby.
Eh.
Ita waccan ɗin?
A ai bari in gaya ma duk girman garin nan gaba ɗaya ba wacce nake gani da girma da daraja sama da wannan.
To, aurenta za ka yi ko kuma dai hauragiya ce?
Wallahi. Ai bari in gaya ma a yanzu ma tunanin da nake nan da 'yan kwanaki nake so in kawo kuɗin tsohonta ya tisa.
Eh, to,
In ya tisa a bani in tabbatar da ta zama tawa kawai in je in ajiye ta a gida in ke kallon ta ina ɗiban nishaɗi.
eh, shaidu su shaida.
Eh.
To, bawan Allah, kaga a matsayinka wanda kake harka jama'a, kana so ka auri mace, ‘ya'yanka su ga mutuncinka, ko ba haka ba ne, ‘ya'yanka su girmama ka, kuma aure addini ya yarda cewar ka nema wa ‘ya'yanka uwa ta gari, ka gane ko?
Eh. Haka ne, haka ne. Haka. Haka. Eh.
Wannan yarinya ba ‘yar amana ba ce, ba ‘yar kirki ba ce. Sannan bugu da ƙari mahaifinta a unguwan nan, kowa ya san cewar bai iya riƙon aure ba.
Eh. To ina da tambaya.
Kuma za ka zo aure ka sai mata lefe da duk wani abu da ikama.
Ina da tambaya.
To,
Dan girman ubanka abin da ka faɗa gaske ne?
mallam zagi na fa kake fa.
Uban naka bai da girma ne?
Iya da girma.
A.
Wannan iya da girma.
To bari in gaya ma.
To,
Wannan yarinyar da ka taɓa ta, gwada ka je an rarka rodi kawai ka tsinduma ciki ka san sai buzunka.
to, Wannan gaskiya ne.
Wannan abin da ka gaya min na gaske ne ko na wasa?
Ranka ya daɗe.
Za ka shiga tsakanina da masoyiya.
Wallahi da gaske. Wallahi, billahi lazi. Wallahi na gaske ne, shawara ce kuma ko.
Ka san ina da wani ƙarfe kwana biyu bai sha jini ba.
Daga ba da shawara.
Wallahi ta daɗe ba ta sha jini ba saboda wallahi kenan.
Zai ga baka. Wallahi baka zama.
Wallahi ba.
Anti, kin san me yake bani mamaki?
Na'am. Kai kin faɗa.
Inda na duba gidan nan na ga wai yau mu ne a cikin gidan nan wallahi farin ciki na baya misaltuwa anti.
Kin san dama dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Kin gane ko? To, ba ma wannan ba ma shine ma abin ji ba. Kin ga jiya da daddare mun yi magana da babanku akan ya kamata ku fito da miji ku yi aure. Kin ga idan kuka fito da miji ku yi aure na ɗaya rufin asirin kanku ne. Kuma rufin asirin babanku ne. Amma ta kun riga kun kawo ƙarfi shine kawai ni shawarar da na ga ya dace in ba ku. Kin gane? Idan kuka yi auren nan ko jika babanku zai samu jika ni ma kuma zan samu aboki ƴar wasa. Kin gane? Wani shawarar da zan ba ku don Allah kuma ku nutsu ku kama kanku. Yawa.
Mun gode da yi wannan shawara da kika ba mu.
Allah ya bar mu tare.
Amin.
Allah ya bar mu tare.
Salamu alaikum.
Bayan ɗaukin sassa muke son
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a.
Ina zuwa Alhaji.
Faiza. Maryam. Me na gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka kuna? Kai. Lafiya. Me ka kuna? Har cikin gida, har tsakiyar falowa.
Mun zo neman auren su Maryam.
Musulmi ne ku kuwa?
Alhaji, musulmai ne mu cikakku.
A'a, kun ji mana tuba ko kwanan nan ka tuba?
A'a, dama can musulmai ne.
A musulmin kun yi? Amma a zo har tsakiyar gida na wani yanki? Me ya rubuta su?
Ina son da aure.
Eh, kuna san su ko? Sai ku zo har tsakiyar gida, har cikin falo. A'a, ai baki baki. Da wata gida na zama fafa ko? A'a, na buɗe bariki a gidana ko? To billahi da ban zai wannan ba. Zancen arziki a tarihin Bahaushe ni abin da sani. Saurayi da ƙofar gida, ikira budurwa ta zo, ita ma ta zo ta kalli nan, shi ya kalli nan. Ba haɗa ido ma ake ba saboda kunya. Amma kun zo tsage tsage da ku. Har tsakiyar falo na. Allah ya min arziki, bara a zuwa shi mutunci na. To billahi lazi na hana. Daga yau kar na ƙara ganin wani ƙato a cikin gidan nan. Idan san sa kuke yi, ku dinga tsaya ƙofar gida kuna zance da su da ranar Allah. Barka da yaro. An da ya gida. Lafiya daga ina?
Ni ne wanda nake zuwa gurin ‘yar gurin ka baby.
To, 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 madalla, madalla.
Shi ne na zo neman izini don in turo iyayena a yi magana.
Eh, haka ne. Na yi farin ciki, na yi murna. Amma yaro, ka san shi aure yi ne da Allah. Idan Allah ya hukunta za a yi abu, dole sai an yi. Musamman aure. Kuma da kai kyan kai ka zo ka tankare ni, kai magana haka ke magana turo manya. Na ji daɗi, na gode, Allah ya saka alkhairi. Amma wani hanzari ba gudu ba. Do Allah ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Ka ɗan dakatar da zuwan manyanka. Kai kanka ma ka ɗan dakatar da zuwan naka. Suna wasu shawarwari, ka san shi aure ba da an zo ba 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 ake cewa a'a zo ayi ayi ba a'a. Shi gaggawa ne daga shaidan. A hankali a hankali ake bin abu. Ka ji ko? Yaro ba fa na ka ba ne. Yawa, ka yi haƙuri do Allah. Idan da rabon za a yi zuwa gaba sai ga an nemo ka an cika zo a yi. Do Allah ka haƙuri. Baƙi ne ban ka ba wallahi.
To, na gode baba.
Yawa yawa, na gode maralla. To ka lafiya an gaida gida. Baƙi ne ba. Saboda Allah yaro ka ja mun biya haka kawai ka ja an aiki. Me na tare da kuɗin haya ke biyuwa riga arziki ba da kullum nake da kana labule. Eh, raki raki riga nake sawa ba canji. Amma to da me zan aure su? Da babu zan aure su? In an gama a turo iyaye manya su tambaya. Shi ne tsarin neman aure. Na sa doka na soke. Na hana. Dan Allah ka duba wannan shiri na mai kato. Shi ne kamar kuma nama ba nama. Amma ka faɗa ki gida. Abu sai ka ci tsohon shuri. Ka zo mun tsakiyar gida. To wallahi na hana. Ni ban ƙara'i ba can a lokacin da ne arzikin nan ba kuma za a zo a yi min ƙara'i a cikin gida ba. Kuma duk magana ta fi a kanku. Ke Maryam da Faiza magana ta fi ƙarfi a kanku. Ba za a yi mana shayancin ba. Haka na uwarku? A'a kawai bara a tsinka min arziki an gani ba kauri kamar emtin shayi. Ne arziki ban ciku ba. Ko? Kuje! Je kai ku je ku je ku je. Ku je. Abin da ya sa na tara ku nace ku zauna. Ba wani abu ba ne. Ina son nasiha ma'ana in daɗa jan kunne akan jan kunne. Duk da na san dai na gode Allah ba kwa jan fitina ba kwa jan surutu. To da Allah daidai ruwa daidai tsaki. Kuna jina da kyau? Allah ya yi ku. A guri na matsayin talaka Allah ya bani ku. Kuma talauci na bai hana daidai gwargwado in tabbatar da ku in ci da ku ba daidai gwargwado. To dan Allah jan kunnen da nake muku. Yaran nan masu dagagen wandon da suke zuwa ko masu wando dan haka din rabin jikinsu a waje dan Allah babu ku babu su. In ma gunku suke zuwa to na hana. In kuma a'a ba gunku suke zuwa ba to zan masa kahidi in hana zuwa. Kuma jarabawa tunda Allah bai hore min abin da zan biya muku kuɗin wannan kwalame ya ake ce mata ba? Eh tunda kun faɗi ba zan iya biyan wacce za ku zana ba to ku yi haƙuri ku ci gaba da zaman ku. Allah zai hore zai kawo mafita. Kuma mazaje na kirki muna addu'a Allah ya kawo muku kowace miji na kirki da gari ba abin duniya ke nema ba wacce za ta zauna lami lafiya da mijinta a bauta wa Allah shi nake buƙata ban ɗau ƙarya ba. Kuna ji na? Daga do Allah a kiyaye. Ke ko da ke samu ki fita a wurin nan Na ga ana zuwa ana kewaye kaskonki. To kar a zo a shimfiɗa miki ƙarya ki yadda. Idan mutum san ki ke biyo ki gidanku. Kina ji na? Duk mai son ki biyo ku gidanku. Tunda auren nan shi kike zuwa kike danyi, Allah yake rufa asiri, ana samu ana ci ana sha. Kuma ina addu'a Allah ya muku da hanya. A'a, wainar fulawa ce, a dan malele ne, kowace ta samu abin yi ta zauna gudi a ƙofar gida ta yi abin da Allah ya hore ta kawo gida. Wannan shi ne jan kunnen da nake muku. Da kun ne muku duk sati, to na koma yau kwana 3 ko kwana 2 zan ga muku.
Dama ita ce tafiya rawan kai tana tara samari.
Ai ban ware kowace a cikin ku ba. Na fi son dai kawai ba da yayan kaɗanya, kowanne kawai kowace in bata a mai laifi kuma kowace in bata a mai gaskiya. Wannan shine jan kunnen da nake muku. Yawwa. Amma ba ina fita kawai a dinga nuna in saboda yau haƙƙin nake sana ƙirga ni haka nake.
Ai insha Allah baba za ka mutu ba sai ka ji daɗin duniya.
A ba in Allah da mutuwa ma Allah zai kiyaye insha Allah. Allah ma zai kiyaye. Allah da. Duk lalace wannan kada yin sabo astaghfirullah garan nan tunda can ba san me za ta raba. An san me a can nan? Nan ku daga nan in gudu kama daga nan hawan mai sai ka ja guje. Ka ga abin da ka gani. Can an ba inda mutum da gudun an biyo shi. Ku bar ganin ciki na sama kamar kike dinki. Kawai bai ba mu san me Allah zai gaba ba. In fito sai same ka gurin. In fito same ko da ta ga ciki. In fito same ku.
Firdausi, Firdausi. Ya gida. Ya san
Su Umma suna nan lafiya.
A kin san magana da nake so yi da ke, idan baki manta ba tun a baya ina son ki. To kuma yanzu Allah cikin ikonsa ga shi abin da ya faru, rasuwar mijinki. Saboda haka ni kuma saboda kin san ina son ki, hakan ba zai hana zan ci gaba da neman auren ki ba. Nan gaba kaɗan nake so zan turo iyayena su yi magana da iyayenki. Saboda har yanzu son ki yana nan a cikin zuciyata ko motsi baya yi.
Alhamdulillah, na yi farin ciki kuma da jin bayaninka. Duk da dai dama Hausawa suna cewa rabon kwaɗo wai baya hawa sama, ko ya hau sai ya faɗo.
Gaskiya ne wannan rabon da yana da
Rabon kwaɗo baya hawa sama. To wannan kwaɗon wallahi rabon sa ƙasa yake. Kai, ke, malam mai baki magana, mai miki magana kan Alhaji ba ne? To me haɗa ki da wannan? Tambayar ki yake, me haɗa ki da shi?
Ba komai.
Kana ji na? Ke, shiga ciki. Sai kuma na da kanka, kan na ƙara ganin ka da wannan yarinyar. Wallahi in na ƙara ganin ka Allah zan ja ma kunne. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Idan na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan ka zo wajenta, Allah sai na sare ka. Na da gaya mu.
Bai zan ba ƙofar gida, ko ya ƙofar gidan ku nake. Ba wani abu ba ne zan tafi. Saboda ƙofar gidan ku nake, ai sai in tafi.
To wallahi ko a jeji ka haɗe ni, kai ka san ni dai ka ganna a jeji. Na rantsi da Allah dan tauna makoshin wannan gayan Allah ba wani abu ba ne. Ni kura uba wai a ƙofar gidanmu kutumar ku kai wallahi ba ka ɓata rai tsoron wannan kai. Ke kuma mu je in same ki Allah na tsikar hancin ki.
Ni za a shayanci zulai zulai ke fito fito wallahi sai dai a kai sama yau.
Alhaji.
Allah ko sama da za ta ne yau su zai a yi ta ƙare da wani zai mai. Yawa ni za a zan zai wani shirman bariki da buɗe.
Mai gida lafiya?
An sabatin malami Kano na hadiya za ki tambayar lafiya.
Malam Aminu Kano kuma.
Ha? In ban da rashin adalci in zaunar da ke ni da ke in baki shawara in ce na baki amana ƴaƴan nan ki kula mana su. A'a shikenan kawai sai ki sha amana ta saboda kina bakin ciki ke baki taɓa bari ba ko bata wata baki ba sai dai ki shawara da bare da ki shiga ban ɗaki ki kashi.
Yanzu mai gida duk ƙoƙarin da nake akan yaran nan baka gani?
Kokarin me kika yi? A'a ki yi ƙoƙarin ki bata mata tarbiyyar su. Na buɗe a fafa ko a ko sabon gari na buɗe gida na ko ri dari gangaci a zo min gida ga ƴan mata nan wallahi na ɗauka bulamboci ne a hannunsa ne ma ake ya wuce gona da iri haka ke gane.
Mai gida ka mun uzuri ma.
Na ƙi miki uzurin sallah kike yi?
Yanzu duk ƙoƙarin da nake akan yaran nan baka gani kenan?
Ban gani ba.
In ma ta gani na so ta ganin tunda na samu ba daidai ba gidana. In sami yaran da samari ta wata ne kika san bulboti ne a hannunsa?
Mai gidan ka bibiya ma 'yar makarantar su ne ma suka zo musu suka kawo musu Je ba ai.
Yan makaranta? Dila dan ba'ura ne a gurin.
Ai da samu mijin su ya aure ko.
Eh, ƙwarai.
Ma ai maneman su ne na aure.
Eh, amma aure ko? Eh, a hakan ana dan shafe-shafen za a wuce gona dari ko?
To kai haƙuri.
Na ki.
Ya haƙuri.
Na ki.
Nawa kawo hula. Yau. To ciro mun.
Eh, za ka kamar yau shiga bai.
Yanzu zan iya koma. To mu shiga ɗaki. To mu shiga ɗaki.
Ai, wuce. Wallahi na ne.
Mai haƙuri shi ne ke dafa dutse. Maƙurci. Mahaƙurci. Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe. Mahaƙurci ne mahaƙurci. Komai in za ka yi, ka yi shi don Allah. Lamura na duniya mu ringa sa Allah. In dai ba ka da shi ka san akwai Allah. Lamari na duniya magwaci ne mai riba. In dai da gaskiya lamari na kasan ba wala.